Wasu suna cewa, to kun ce idan azumi ya yi ana kama aljanu ana ɗaurewa, me yasa da watan azumi sai a zo ana kira'a kuma sai a kama aljani a jikin wani? A'a, ba aljani muka ce maka ba. Cewa Annabi a cikin hadisi ana kama maradatul jinni da shayatin, waɗannan ake ɗaurewa. Maradatul jinni da shayatin, waɗannan suke haifarwa da ɗan adam fitina a cikin addini da ibada, su ake ɗaurewa. Amma afarit ba a ɗaure su. To afarit kuma galibi su ne suke shiga su zubar da wance ciki, su hana wance aure, su zo suna saduwa da ita namijin dare, shine ifrit. Ifrit su suka fi yin waɗannan ayyukan. Amma marid da shi da ainihin shaitan, to in suka shiga jikin mara lafiya, wallahi al'azimi ana matukan shar wahala. Shine in ya shiga jikinta, da ta zo ta yi alwala za ta ce qad qamatis salatu, sai ta faɗi ta suma, sam ba zai batta ta yi sallah ba. To marid ne jikinta ko kuma shaitan, sai kun zage da Qur'ani. Amma wanda za a zo ana fara karatu ka je yana "Wayyo Allah, Malam Musa, ka zo ka cece ni", ayya, wannan ifrit ne, ifrit ne wannan, ƙaramin alhaki ne. Ku samu wani ustazu ya ta danna mishi Bakara, tuni zai gudu, ina fata. Amma wanda za a yi kira'a, a yi kira'ar, sai ka jin ya zo sai dankara wa Allah zagi. Su masu ruƙuya sun san shi ai. Akwai wanda in aka yi karatu, aka yi karatu, magana farko sai ya zagi Allah, ya zagi Annabi, ya zagi Qur'ani, ya zagi kowa. To wannan marid ne. Ya kamata masu ilimin ruƙuya lallai mu rinka shirya musu kwasa-kwasai dan lokaci dan su rinka dan samun abubuwan, don in ba haka ba wasu abubuwan hakikanin al'amari wallahi ba sa gane ya za a yi handling ɗinsu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.